أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar kullum, mai magana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, wanda yake ba da magunguna da tsirrai da itatuwa da ganyayyaki da kuma abin da ya shafi abinci wanda zai zamanto magani ne a jikinmu. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala yi mana jagora domin tsarkin sunayensa. Idan mutum yana son ƙarin bayani, mun sa namba, zai iya tuntuɓar mu a waya tun daga ƙarfe 1 na rana har zuwa ƙarfe 2:30. Ƙarfe 1 na rana bayan sallar azahar a Najeriya har zuwa ƙarfe 2:30, har ma 3. Za mu ba da awa 2 domin wanda yake neman ƙarin bayani akan wasu al'amura. Ƙarin bayani da Allah a yi haƙuri jama'a, abubuwan yana da yawa. Za mu yi bayani kamar yadda nake yanzu dalla-dalla. Na sha faɗa, da Hausa nake magana. Sai kuma mutum ya kira ka ya ce, "Malam, ka ce za a haɗa kaza ko da kuma menene ma ka ce?" To wannan abu ne wanda na ilimi, alhamdulillahi, sai mun duba muke tsakulowa da Arabic, da Larabci, sai mu fassara su, sai mu faɗa ma al'umma. Kuma littattafan nan ba yawo muke da su ba, suna ofis. Amma mutum zai kira a duk lokacin da ya tashi sai ya ce ka gaya mishi magana nan da ka faɗa kuma wanda ya ji. Da Allah a riƙa mana uzuri, ana mana adalci. Za mu ce ga abin da za a nema, a nemi kaza, a nemi kaza. Za mu maimaita shi sama da so uku ko so biyu. Amma kuma sai mutum ya kira ya ce, "Malam, ka ce za a nemi kaza ko?" Abin da ma nake jin daɗin shi shine waɗanda suke kira su ce, "Malam, sunan abin nan da ka faɗa mu nan ɓangaren ba mu san shi ba, ko ba mu da shi, ko yana da wani suna saɓanin wannan sunan da kuke faɗa masa, ko za a iya tura mana hoton shi mu gani, domin in mun je nema sai mu nuna musu." Kaga wannan tambaya mai rai kenan. Da kuma wanda za su ba su fahimci abin da na faɗa ba dangane da yadda za a yi amfani da maganin, ko na manta ban faɗa ba, ko kuma su ba su ji abin da aka ce daidai ba. Shin za a sha so ɗaya ne a rana, ko so biyu, ko so uku? Wannan tambaya ce mai rai mai muhimmanci. Muna roƙon Allah kar ya gajiyar da mu, kar kuma ya ƙosar da mu akan wani aiki, akan wannan aiki. Kuma masu sauraron mu, a riƙa ba mu uzuri, a daina kiran mu da Allah da daddare. Na yi bidiyo akan magana masu kiran mu ƙarfe 1 na dare, ƙarfe 2. Wallahi ko jiya akwai wanda suka kira ni ƙarfe 1 na dare, ƙarfe 2 har 2 da wani abu. Na tashi na ga duba time ɗin da suka kira, na ga ga lokacin da suka kira. A riƙa yi mana uzuri don Allah. Ba mun ba da namban ba ne don kuma a shiga haƙƙinmu. Yanda muke wannan abin fi sabilillahi, muna so kar mu ɓarar da ladanmu. Kar ku yi amfani da wannan damar da za ku sa mu rasa ladar. Muna yi ne domin ku. Allah ya bar ƙauna, Allah ya bar zumunci. Wallahi duk masu sauraro na, da wanda suka yi subscribing ɗina, da wanda suke comment, suke liking, wallahi duk ina ƙaunar ku saboda Allah. Yanda kuke ƙaunata, kuke rubuta min, kuke gaya min, wallahi tallahi ni ma ina son ku dan Allah. Kuma Allah ya haɗa mu a aljannar Firdausi, ni da ku baki ɗaya. Maganin sanyi na mara, infection, toilet infection, wanda ake ɗaukar shi a toilet na maza da mata, shine yau za mu ba da. Kuma abubuwa ne masu sauƙi wanda za ka je ka haɗa. Duk wanda yake fama da irin wannan matsalar ta sanyi infection, shine muhimmin matsalar maza da mata a wannan lokaci. Sanyin mara, fitar farin ruwa a gaba, zafin fitsari, sanyi ne wanda kake ɗaukar shi a toilet ko wani guri wanda ake mara tsafta.
Ga mai fama ga waɗannan abubuwa da zan zayyana, fitar farin ruwa da idan ka zo fitsari za ka ji zafi a gabanka, da ɗaukewar sha'awa kwata-kwata kowane janibi ɓangaren namiji da mace, mutum ya ji kwata-kwata baya jin sha'awa. Infection na mara ne da sanyi suka yi muku katutu. Rabuwar fitsari gida biyu, idan mutum ya zo zai fitsari sai ya raga fitsarin yana rabewa biyu. In ba manta ba, akwai wani ba'ala da suka kira suka yi min bayanin cewa idan suna fitsari sai su ga fitsarin yana rabewa biyu. To ina ga na dai saurara amma ban ma samu ba da ansa akan wannan ba. Za ku ga ina sauraron WhatsApp ɗinku da kuke turawa, amma wani lokaci sai ku ga bana mai da reply. So ina tattara tambayoyi ne wani lokaci sai in haɗa su guri guda, sai in zo in bincike, sai in ga me ya kamata in ba da. Ba dole ba ne in ka ga kayi WhatsApp wai na duba ba magana ba ka kaɗan ji haushi, a'a, ka yi haƙuri. Akwai abin da zan iya tattarawa, zan iya tattara saƙo guda 300. To a cikin 300 nan zan iya zaɓe guda 200 da wani abu, sai in zo in fitar da natija ɗin wanda zai ƙaru da kai da ka turo da kuma wasu ma ɗimbi irinka. Ga duk mai fama da wannan matsala da rabuwar fitsari da kuma ƙaiƙayin matse matsi, to ga abubuwa guda uku nan da kuke kallo a wannan bidiyon, su kaɗai za ku yi amfani da su. Na farko akwai kurkur, ga ta nan za ku ganta mai jajajaja ɗin nan, ɗanya tana nan duk inda ake sai da ɗanyen citta da kayan suka numfari ana sai da kurkur, ga yanan. Shi yasa yanzu zan dawo da tsarin duk abin da zan faɗa insha Allahu zan ƙoƙari. Ga ta nan, ita ce wannan kurkur, ga ta nan. Za a samu tafarnuwa, kowa ya san tafarnuwa, ga ta nan na ɓare muku ita sili-sili. Sai ɗanyar citta, ga ta nan ita ma na yanka muku ita. To wa'annan abin guda uku su za a nema. Idan aka same su, yadda za a haɗa su, ita wannan ɗanyar citta da za ku gani za a samu kamar guda uku haka, inda ku ganta guda uku. Tafarnuwa kun ganta ita za a samu wa'annan sili-sili ɗin kamar guda takwas, yanzu nan kun ga shida ne. Ita kuma kurkur za a samu kamar guda biyu, yawwa guda biyu. Sai a haɗa su, a gutsutsura su, a yayyanka su ko a daddaka su. Bacin an daddaka su sai a samu ruwa kofi huɗu, ruwa kofi huɗu sai a zuba a cikin tukunya ko kuma abin dafa abin da za a dafa. Sai ka tattaro wannan citta, tafarnuwa da kuma kurkur ɗinka, bacin dama ka daddaka su ko kin daddaka su. Sai ki juye a cikin wannan ruwa da ka zuba kofi huɗu ko kika zuba kofi huɗu a cikin tukunya. Sai a bar su a tafasa su sai sun yi tsawon misalin minti 30 suna dahuwa. Idan suka kai wannan lokaci sai a sauke. Sai ka samu mazubi mai kyau, flas ko wani abu dai wanda zai riƙe su da ɗanɗuminsu. Shi kenan haɗin da za ka yi. Idan kina da miji, za ki sha kofi ɗaya da safe, shi ma zai sha kofi ɗaya da safe. Za ki sha kofi ɗaya da yamma, shi ma zai sha kofi ɗaya da yamma. Dama kofi huɗu aka ce ki zuba. Idan ba mai gida kuma kina fama da wannan matsalar, sai ki sha kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da yamma. Yana nan ragowar kofi biyun a flas, ba abin da za su yi har zuwa washe gari. In Allah ya tashe mu lafiya, idan ya yi sanyi ba ki da gurin da za ki ba ki da flas ɗin da za ki sa da ɗumi, sai ki ƙara ɗinɗima shi ya ɗumi kamar shayi. Kar ku sa siga, kar ku sa zuma, sai ki sha kofi ɗayanki, ki ƙara kofi ɗayanki. Washe gari kuma idan za ki ƙara haɗawa, haka za ki ƙara haɗawa. Kurkur ga su nan guda biyu, tafarnuwa silli takwas, citta guda uku kamar wa'annan. Sai ka ƙara haɗawa, ka ƙara sa kofi huɗu ko ki ƙara sa kofi huɗu. Haka za a yi ta shan wannan haɗin. Wannan haɗin a daure a sha shi har tsawon sati 2, kullum kai haka.
Insha Allahu maganar infection, sanyin mara, an zo ƙarshe. Kar a manta da subscribing da sharing. Ina muku fatan alkhairi.